أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama muka kawo 15 ga wata na Ramadan da imani kuma da azumi na Ramadan. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon kaiwa har ya wato ya samu dacewa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna da cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce duk aikin adam da yake yi nashi ne sai dai azumi. Kullu amali bani adam lahu illa siyam. Duk aikin ɗan adam nashi ne sai dai azumi kawai. Shi ne nawa, in ji Allah. Saboda haka da sannu zan saka mishi ladan aikinsa domin ya yi domin Allah ne kawai. Saboda haka muna fata Allah madaukakin sarki ya dace da mu da wannan fa'idoji har yake cewa ya bar ci da shansa ba don komai ba sai saboda ni. Sannan kuma Ubangiji yake cewa lissa'im farhatan inda fitrihi wa inda liqa'i rabbih. Mai azumi yana da lokuta guda biyu na wato farin ciki da jin daɗi a ransa, za a faranta mishi rai biyu. Ɗaya lokacin buɗe baki, na biyu kuma a wato za a kashi aljanna kuma a lokacin da ya zo haɗuwa da Ubangiji shi ne zai samu sakamakon zuwa aljanna. Shi ne abin da ake yi. To muna fata Allah ya sa duka duk lokacin da mutum ya zo buɗe baki zai ji wani irin wata nutsuwa ta zo masa da wani jin daɗi wanda wato bai san ba za a iya kwatanta shi ba ne kawai. Wani jin daɗi da bai kwatanta misaltuwa. To wannan ana yi ne saboda a fara bashi wato wani abu cikin yankin sakamakon aikin ibada ne wanda Allah ya so. Kafin kuma a lahira a bashi aljanna. Allah ya sa mu dace. To muna cikin magana akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam ko kuma akan abin da ya shafi manzancinsa, saboda sabanin da aka samu a kansa, wanda haihuwarsa da aka yi ta saba al'adar ɗan adam, kowa ya haife shi kawai ba uba, sai wanda ya jawo kace na ce, ya jawo saɓani, wasu ke ganin cewa ya zama ɗan Allah kenan, wasu kuma suke ganin cewa a'a, bai zama ɗan Allah ba, amma kuma wani rukuni ne na Allah, wato ɗaya bisa ukunsa. Wasu kuma suke ganin cewa shi manzon Allah ne. To wanda suke ganin shi manzon Allah ne suka yi da shi kan manzon Allah, to su ne musulmai, wato ko da kuwa a wancan zamani suka yi zamani. To muna tafiya a kan bayani game da abin da ya shafe shi. Abu ya yi nisa har muka inda aka ɗauke shi zuwa sama, inda Ubangiji ya alƙawarin zai ɗauke shi zuwa sama, ya turo mala'ika don a tafi da shi. Har mun zo kuma inda aka yi bayanin sakamakon waɗanda suka ba da gaskiya aljanna, sakamakon waɗanda suka mutu kuma wuta.
Ya bayani cewa waɗanda suka kafirce za a musu azaba duniya da lahira, kuma a lahira ba mai taimakonsa, ba mai taimakon su. Sannan kuma ya yi bayanin cewa amma masu imani kuma suka aikata aikin ƙwarai, to za su samu sakamakon su a wajen Ubangiji. Malaman tafsiri suka ce aljanna ke. Kuma Allah ya ce bai san azzalumai masu yin shirka, suna bauta wa Isa ne maimakon Allah, ko kuma suna ɗaukar sa matsayin ɗansa ko ɗaya bisa ukunsa sauransu. To Allah ya ce shi bai san masu yin. To saboda haka sai zamanto ayar da za mu ci gaba ƙarshen wannan magana ce, inda Allah yake cewa zalika natluhu alayka min al-ayati wal dhikri.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalika natluhu alayka. Shi wannan bayani wato na littafi muna karanta shi a gare ka, ko wannan tarihi muna karanta maka shi, sannan kuma da kuma tunatarwa wadda take akwai hikima a cikinta. Wato Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana so a ɗauki darasi a cikin wannan abu, isa yake wato ya sa a karantar da kai shi ko a gaya maka abin da ya faru, domin ya zama dalilin da zai sa su ma mutanen zamaninka su ba da gaskiya da kai, domin kada abin da ya shafi kafiran wancan zamanin su ma ya shi ne zalika natluhu alayka min al-ayati wa dhikri hakim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wannan abin da muke baka labarinsa, wato ayoyin ko na kissar abin da ta faru ko abubuwan da suka faru a wancan lokaci, kada ku lura da su, da kuma hikimar wato za ta sa a fahimci yadda za a gudanar da da'awa wa mutanen yanzu, ko kuma abin da zai sa su su gamsu cewa lallai kai ɗin ba a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ja hankali, ya ja kunne game da bautar wani Allah maimakon Allah, ko kuma yin shirka. Ya yi bayani mai tsanani sosai a wannan sura wanda zai sa a yi haka dan kiyama a yi da na sani. We are still discussing about the continuation of our tafsir. We are also today in the 15th day of Ramadan, witnessing the place of tafsir and also hearing the continuation of our tafsir, which is still a discussion about the messenger, the apostle who was born miraculously, and then the Prophet Isa alayhi salatu wasalam, or Jesus alayhi salatu wasalam, who was born miraculously, according to a mother. And Allah subhanahu wa ta'ala, when he brings the matter, he needs to the gospel, believe that. So, Allah subhanahu wa ta'ala can do more than the creation of Jesus Christ, because he was the one who created Adam. So this last verse ذلك نتلوه عليك من الآيات. That is what we are passing on you, you the details of the events that come before you, or what had happened at that time, by narrating the events or the incidents or those things that occurred at that time when you were not there. So we are now telling you so that you will learn many things, and also you will use what you have learned from the story of Jesus alayhi Isa or he and his mother to teach the people the oneness of Allah, or to invite the people towards the worship of the same God. Jesus Christ was inviting people. And also, the same God who sent not only one or two messengers, but all the messengers. But they came with a single message or a similar message, which is inviting people to the worship of the one who sends them, the Lord that sent them to worship godly themselves. So that is what is resolved in this information or in this beautiful story of the birth of Jesus Christ and also the events of that time. Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan ya yi wannan bayani baki ɗaya, to sai yake cewa misalin haihuwar Annabi Isa da ba uba, ko kuma misalin samar da shi da aka yi ba uba, kamar misalin Annabi Adam ne.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam. Hakika halittar Annabi Isa a wajen Allah kamar halittar Annabi Adam ce, domin khalaqahu min turab, ya halicci Annabi Adam daga ƙasa, wato ƙasa ya kwaɓa kawai ko ya haɗa ta kawai kuma ya ce ta kasance. Kuma qala lahu kun fayakun, ya ce masa ya zama kawai sai ya zama mutum ko ɗan adam, sai ya zama ɗan adam mai rai. Yadda duk abin da kake da shi a wani kan nan shi ma sai zama haka. Wannan Allah kaɗai zai iya wannan. Tunda al'ada kuma da sani ba haka ake yi ba. To saboda haka idan yanzu an samar da Annabi Isa ba uba, to kada wannan ya zama ko dalilin da zai sa kuma ake bauta mashi kansa, ko kuma a bauɗe, ko kuma a koma a yi fara wani tunani mara ma'ana. Sai ya ce misalinsa kamar Annabi Adam ne. Idan kun yi mamaki game da Annabi Isa saboda ba uba, to kun yi mamaki Adam da ba uwa ba uba. An halicce shi da ƙasa ne kawai aka ce kasance sai kasance. The similitude of Jesus alayhi salatu wasalam is like that of Adam alayhi salatu wasalam. May peace and blessings of Allah be upon them. Adam has no father, no mother. God created him through the combination of some sort of clay. And said to it, "Be," just appeared, or there appeared a human being. So we said, Allah told us that when He decrees a matter, or when He wants something to happen or occur, He will only say to it or give the command of it, it just occur. So we shouldn't bother ourselves trying to change Position of the Messenger Isa alayhi salam to a different thing entirely just because he was not miraculous. Allah reminded us about Adam that if was to this, we should be more surprised with that of Adam because his creation is more miraculous than that of Isa, who had no mother, but that one Adam has no father. So this is telling you that God can do anything he wants to do. When he wants a human being to appear, he can do that either by logically or combination of, or just make the person to appear the way he did of that animal, or however he wants to it in the hall. That Allah will allow. That is why Allah is said to be the Al-Aziz and also the Al-Hakim. He is the mighty and also he is the wise. He can do whatever he wants. He has the full power or protection of the meaning. Komai Allah zai iya, saboda haka bai kamata mu mutu saboda dalilin cewa wani annabi an yi shi ba an samar da shi ba uba ba. Kuma idan za a ce Allah ya kafa komai, ba ne da annabi Adam. Shi ne farkon ɗan adam. Shi ne farkon halitta. Ko? Shi ne farkon halitta. Kuma da zuwa cikin Qur'ani, kuma zuwa cikin babu cewa annabi an cewa Adam ne the first human being wanda aka fara yi ɗan adam, wato mutum da aka fara yi shi ne ɗan adam. To amma shi Allah ba shi da ɗa ko ɗan. Saboda haka Allah sai yake ce mana khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun sannan sai ya ce al-haqqu min rabbika fala takunanna min al-haqqu min rabbika. Hakika gaskiya ta tabbata daga Ubangijinka cewa wannan bayani da aka yi to gaskiya ce daga Ubangiji. Wato bayanin Annabi Isa da aka yi cewa ga abin da ya shafe shi, an haife shi ta hanyar uwa kawai, amma kuma Allah ya zaɓe shi da wannan ko kuma ya ba shi Alƙur'ani mai Injila, ya ba shi Injila. To wannan gaskiya ne ba kokonto a ciki. Ko kuma cewa Allah ɗaya ya kamata a bautawa, duk wannan babu kokonto a ciki. Da haka kada ku kasance, kada kai ka kasance cikin masu, ko ku ku kasance cikin masu, wato ku yadda ku gamsu 100% cewa tabbas abin da Allah ya faɗa gaskiya. Have certainty in your mind. Don't ever think that what Allah subhanahu wa ta'ala told you is right is something. Let your mind that whatever Allah told you is purely from Him. Is the true information he gave us about the past events, about what has happened during the time of, or even before the creation of Jesus now, what has happened with the mother of Mary and Mary as well, then come down to Jesus Christ. So, all those stories, all those information, all those events are certain events. Allah Ta'ala just to reveal what has happened so that we will learn a lot of things in those directions. Domin mu koyi abubuwa ɗaya, shi ya sa aka yi mana wannan bayanai, ko kuma an gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin a ƙarfafa masa gwiwa da cewa ba shi ya ka turo da irin wannan saƙo ba, annabawan baya ma sun wuce, ko ba shi kaɗai aka yi gaskatawa ba, domin shi ma zama shi da ya kira mutane wasu imani wasu wasu imani. Shi ma Allah. Da a nuna masa cewa su ma annabawa da suna ƙalubale.
So, da aka ƙalubalen ba a kansa ba ne kawai, shi yasa sai aka bayar da wani misali da zai kwantar masa da hankali, sannan sai aka ce masa gaskiya wannan bayanin gaskiya ne daga Ubangiji, saboda haka kada a samu wani. The Prophet ﷺ was told to have faith in what he was told of about Jesus alayhi salatu wasalam. Allah still informed him that the rejection he was receiving from his people is similar thing had occurred to other messengers of Allah, particularly Isa. Most of the people of that time rejected faith in him or refused to accept the messenger of Allah. Rather, they changed his position, they transformed him by saying that he's son of God, or prophet, or whatever is God. So, like, we were told that Allah told us that he is only a respectful messenger of Allah, just like other messengers. Muhammad sallallahu alaihi wasallam is also a messenger of Allah. Saboda haka, sai Allah madaukakin sarki ya ce, "Faman hajjaka fihi min ba'di."
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Allah madaukakin sarki ya ce, asalin da yake shi Allah ya san gaibi, ya san yana da akwai taurin kai, kuma ya san cewa suna iya bijirewa, ya san ma abin da za su yi, saboda shi ne ɗan adam, kuma shi ya san sa, wato ya fi ka sanin kanka. Shi Allah ya san kai, ya san ka fiye da yadda ka san kanka, ya san ka fiye da yadda na san kai na, haka sauran mutane. Saboda haka sai ce, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm. Duk wanda ya maka jayayya, ya yi musayya ko kuma ya yi ƙoƙarin ƙaryata ka, bayan kai ilimi ya bayyana gare ka cewa tabbas wannan abu ga yadda yake. Fa qul ta'alu, to ka ce musu ku taho, ku taho, nad'u abna'ana wa abna'akum, mu kira ƴaƴanku da ƴaƴanku, wa nisa'ana wa nisa'akum, da matayenku da matayenku, wa anfusina wa anfusikum, da kawunan mu da kawunan wa anfusina wa da kawunan mu da kawunan, wato da mu kanmu da su kanmu. Thumma nabtahil, sannan mu yi shiri, wato mu ƙudire cewa lallai wa naj'al la'nata Allahi 'alal kafirin. Wato bayan mun shiri akan abin da muke so mu yi, sai mu ce to Allah madaukakin sarki ya la'anci masu ƙarya ko maƙaryata. Wato sai mu ci tsakanin da mu da su, Allah ya la'anci. Abin nufi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ake gaya cewa idan ya gama bayani, an san mutane da yawa ba za su yarda ba. To su waɗanda ba su yarda ba ɗin, bayan an gama bayani, musamman su Yahudawa ko kuma a ce wato mushrikan Qurayshawa na lokacin, ko kuma Yahudawa da ya fitar da su a Madina, Ko kuma Nasara bai yarda da su. To abin nufi dai, tunda an kai ƙarshe duk wani bayani za a yi, duk abin da zai sa a yadda yadda an kawo ba har bisa abubuwan mamaki, har da sai an tayar da shi ya tashi ya yi magana. Amma ba imani ba, ba su yadda ba an sa mutum ya tashi ya mutu. Wanda lokacin an shi amma ba su mutu. An warkar musu da makafi da kutare, duk ba su abin da za a yi, an yi tsuntsu an musa shirin ya tashi, wani ya yi ya tashi ya zama nan ya zama mai rai. Duk wannan bai sa. Saboda haka, to idan abu ya kai irin wannan, to ba wani sauran hujja da za an kawo ayoyi, an kawo hujja da dare. Saboda haka abin da yake kawai sai ka ce musu, tun da abu ya zama haka, kun bijire, to ta'alau, ku taho, nad'u abna'ana wa abna'akum, za mu kira ƴaƴanmu da ƴaƴanku, wa nisa'ana wa nisa'akum, da matayenmu da matayenku. Da mu mata mu zo fili, filin wato za fili ne na bayan gari za a ko a filin idi, da mu da ku, kowa da zuriyar shi. Idan muka zo sai mu roƙi Allah, mu ce to, tsakaninmu da mu da waɗannan, ka san masu gaskiya, ka san marasa gaskiya, to ka la'anci makaryata ne, ko kuma ni mai ƙarya. To lokacin da aka yi wannan magana, sai su Yahudu suka koma gefe da Nasara suka yi shawara. Suka ce wannan mutum akwai alamar ya zo da gaskiya. Ko da ba za mu yarda da shi mu bi shi ba, to amma kuma mu sassauta. Kar mu tsananta masa. Domin idan muka tsananta, to zai shi kuma zai ce ne sai a ci wannan. Idan muka faɗa cewa ƙarya yake yi ko kuma ba mu yarda ba, to shi kuma zai ce Allah ya tsine wa mai ƙarya ko Allah ya tsine ƙarya tsakanin mu da shi. Idan ku yi haka, to mun shiga uku. Domin wannan zai jawo mana tashin hankali, wannan zai jawo mana bala'i, wannan zai kawo dalilin da zai sa mu zamanto mun yi asara gobe da shi. Domin idan aka zo kuma abin ya kasance ba, mun gama musu hukunci kuma bai tabbata. Saɓanin abin da muka ce, ko kuma mun iya tashi kuma ma abin da zai tabbata. Da haka idan aka ce an yi tsinanniya, to ba mu kaɗai ba, har dabbobi ma ba za mu iya ajiyewa ba, domin za su mu kanmu za mu samu matsala. Sai da mun halaka kanmu ba ɗaya. It will appear to be as if we have destroyed ourselves, because the curse of Allah will certainly be on us. If it is only a messenger of Allah, or ready to believe in him, Allah will punish them, will punish us the best with the acceptance of this dua, and also by placing his curse upon us, or by punishing us with a great penalty right from here, that is, in our earthly life, not only in hereafter. So for us not to lose our lives here, but not to complicate and cause trouble into our families or into our entire community, we should try to avoid making the dua under us. Instead, we should just allow him to practice religion, and also he allows us to practice our own. So we should live peacefully with each other.
Suka ce to mu abin da muke gani kawai mu bar shi a cikin shi kuma mai nan ba zauna lafiya. Tunda dai mu ba za mu imani da shi. Don alƙawari da suka yi dama za a kan manhajar ta kakanni ko iyaye da kakanni, ba wanda zai zo canza musu ko da ya zo da gaskiya. To saboda haka sai suka yi wannan, suka ce guda suka ce da abin da suke shi kuma da kawai sallallahu alaihi wasallam sai sake abin da ya ba da zama sai ya abinci za mu zauna lafiya da ku, ba za mu fito da ku da za ku da mu ba, ba za mu taimaki abokan da za ku taimaki abokan da kuma za ku bayar da jizya ne, za mu bayar da gaskiya, wato kuma da dangantaka, saboda cin albarkacin zama a ƙarƙashin daular musulunci. To wannan kadai ya isa alfarma da zai ya zama to ya samu wata babbar fa'ida. To saboda haka sai Allah ya ce cewa inna hadha la huwa al-qasas haqq.
إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Allah wa sarki ya ce inna hadha, hakika wannan bayani ko labari, da huwa al-qasas haqq, hakika labari ne na gaskiya, ba wai ƙarya ba ne ko kuma wato an cakuɗa shi ba ne, a tsantsan gaskiya ce kawai. Ko ganin ce ake faɗa don ku kiyaye cewa wannan abu ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran mutanen cikin zamani, kuma ku kiyaye kada ku zo wato kun yi asara. Da ka inna hadha la huwa al-qasasul haqq, hakika wannan labari ne na gaskiya, wa ma min ilahin illa Allah, kuma a cikin labarin muna fahimtar cewa ba wani abu bauta da gaskiya sai Allah. Wasu bayanan da an kora da isa an ce ka abota masa, ka abota mahaifiyarsa, ka abota kowa yawa sai Allah. Saboda haka da shi muna iya fahimtar cewa ma min ilahin illa Allah, kuma ba wani abu bauta da gaskiya sai Allah. Wa inna Allah, kuma lalle hakika Allah madaukakin sarki, wala azizul hakim, shi magwayi ne wato kuma mai hikima, yana da waya kuma da hikima. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya isa da ya abin da ya ga dama na halitta da ake gani, hikima sa ya iya halitta annabi Adam ba uwa ba uba, sai da kuma ya yi Isa wato ba tare da uba ba. Sannan Hawwa'u ita ma ya halicce ta ba uwa ba uba, wato ya yi namiji ba uwa ba uba, ya yi mace ba uwa ba uba, ya yi kuma ya yi namiji ba uwa ba uba sai uwa kawai, don ya nuna cewa shi ya isa ya yi komai. For us to know that Allah subhanahu wa ta'ala is able to do and do or to do whatever he wants to do. He created Adam alayhi salam as the second female, no father, no mother, and then he created Eve alayhi salam, the female, no father, no mother, and he created Adam alayhi salam with father, no mother, or from Adam. Then Isa alayhi salam from Maryam of Mary alayhi salam. So Allah is very us to know that he can do whatever he wants to do. إذا أمر إذا أمر له. Saboda haka ya zama to a wannan aya Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce inna hadha la huwa al-qasas. Hakika labarin da aka ba ku, dukkan labarin da aka ba ku gaskiya. Wa ma min ilahin illa Allah, ko ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Fa inna Allah la huwa al-azizul hakim. Wa Allah madaukakin sarki mabuwayi ne.
Saboda haka a bauta mai shi kaɗai, kuma kada a haɗa shi da kowa wajen bauta. Fa in tawallaw fa inna Allaha alim.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Allah wani sarki ce fa in tawallaw, sai suka juya baya bayan duk wani bayanin da aka yi da wanda da aka bayar, kuma sai mutanen da kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su yi imani da kai ba, fa inna Allah alimun bil mufsidin. To shi Allah masani ne game da masu ɓarna irin wannan. Allah ya san da su, yana zai canke su a hankali. Duniya zai canke su da mutuwa, a lahira kuma zai canke su da sakamako wanda ya dace da su. Idan sun aikata ɓarna ne ko kuma sun yi abin da yake wato ba sun yi, idan sun aikata ɓarna ne za su samu sakamakon da ya dace da su. Idan kuwa aikin alheri suka yi, za su samu aljanna. To aikin alheri da ya kowanne shi ne bauta wa Allah ɗaya babu shirka, wato tauhidi ke. Aikin alheri da ya kowanne ke da mutum zai a duniya, ya bauta ma Allah ɗaya bayan ba tare da ya shirka da shi ba. Aikin sharri da ya kowanne kuma shi ne mutum ya haɗa Allah da wani wajen bauta. In ban da kafirci a ce ba mutum bai shigo ba gaba ɗaya, ko kuma ya yi gaba ɗaya, to abin da ya kowanne girma da mutum zai yi shi ne ya haɗa Allah da wani wajen bauta. To da haka ya kamata a kiyaye don kada a zo a same shi. Fa in tawallaw, idan kuka juya baya, fa inna Allah alimun bil zalimin. Alimun bil mufsidin. Idan kuka juya baya, to hakika Allah madaukakin sarki masani ne game da masu ɓarna. Ya san masu ɓarna kuma zai musu hukunci. Ɓarna kuma shi ne a bauta wa wani Allah ko a ja hankalin mutane zuwa ga Allah, ko kuma a haɗu da su a ɗunguma a je ana bauta ga wani sa. Wannan laifi ne babba, Allah ya sa a gyara. Ya kamata a kirawo Yahudu da Nasara a daɗa musu nasiha, a daɗa faɗakar da su, a daɗa jan hankali, ko Allah ya taimake su samu ganewa kafin su bar duniya. To shi ne inda Allah yake cewa, "Qul ya ahlal kitabi."
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله، ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Allahu akbar. Allah ya ce, "Qul," ka ce, "ya ahlal kitabi," ya mazuwa littafi, ya mazuwa littafi, ta'alau, ku taho ku zo, ila kalimatin, zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wadda za ta daidaita tsakaninmu da ku, da sa mu zama mun samu daidaito, wato mun samu fahimtar juna. Alla na'budu illa Allah, mu da ku kada mu bauta wa kowa sai Allah, kar mu bauta wa Muhammadu, kar mu bauta wa Isa. Wato kar wanda ya bauta wa Annabi Isa. Domin me? Domin ba wanda ya kamata a bauta masa face sai Allah. Inna Allah, face sai Allah sai ce, wala nushrika bihi shay'a, ko wala nushrika bihi shay'a, sannan kuma ba ma haɗa shi da komai wajen bauta. Wato ku zo ku bauta ma Allah ɗaya, me ya cewa shi kaɗai ne abin bauta, kuma kada mu haɗa shi da kamar yadda Allah da kansa yake cewa kuma Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, yake cewa qul huwa Allahu ahad. Wurare Da yake nuna cewa shi ɗaya ne. Wannan magana ta da littafin, wato a littafin Attaura da Injila ma na asalin wanda ba a canza ba, shi Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da cewa shi ɗaya ne. Ya ce kuma don ku sani, fahimci cewa ni ne shi, kafin ni ba a yi wani Ubangiji ba, kuma bayana ba za a yi wani ba, ni kaɗai ne Ubangiji, ni kaɗai ne Ubangiji. Wato Isaiah chapter 40 verse 10 to 11. Isaiah 43 verse 10 to 11. Ya ce, you may know and believe me that I am He. Kaga He ma da aka signify singular ne. Before me there was no God formed. Kafin ni ba a yi wani Ubangiji ba, neither shall there be. Balle a samu bayana, I even I am God. Ni kaɗai ne Ubangiji. Singular ne kuma singular. Wannan yana nuna cewa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ba wai a Ƙur'ani ba, a dukkan littattafan annabawa ma ya karantar da bauta masa shi kaɗai, ko kuma ya nuna cewa kada a haɗa shi ko wajen bauta, wato kada a shirka. Kamar yadda yanzu ga shi mun karanta, ga shi a Ƙur'ani kuma yanzu a cikin Bible ma mun kawo ayar Bible ko ayoyin Bible da ma wani littafi. We shall worship the Lord your God. Ya ce ku bauta wa Ubangijinku shi kaɗai, kuma shi ne kamata ku bauta masa. A cikin Matiyu sura 1 aya ta 10. Ubangijinku Allah, Ubangiji ɗaya ne. A wata ruwaya ce, Ubangijinmu Allah, ya fasara har ya kuma Isra'ila. Ubangijinmu Allah, Ubangiji ɗaya ne. Hear, O Israel, the Lord our God is one God. Ya ku bani Isra'ila, ku saurara. Allah Ubangijinku Ubangiji ɗaya ne. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, wala yattakhidha ba'duna ba'dan, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kada sashen mu su riƙi wasu su zama abin bauta kuma bayan Allah. Kada a koma ana bautar juna. Ko ku ce annabin ya zama Allah, mu ma mu ce namu ya zama Allah. Ko kuma ku ce annabin ya zama abin bauta, mu ma mu ce ko wani daga cikin malaman ya zama abin bauta, ko namu ya zama Allah. Kada mu yarda. We should come together and accept a single sentence which comprises balancing between you and us, because that sentence is La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, or the word of worship. The word that is telling you purifying your worship to Allah subhanahu wa ta'ala, or accepting of the Lord alone without thinking of anyone else. So we should come together, we should join hands in accepting this word of Allah. La ilaha, or an la na'budu illa Allah, or we should worship none but Allah alone, wa la nushrika bihi. Or we should not attribute partnership. ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله, and not worship some of us or assume some of us to be object of worship of us. Whether they are scholars among us or whatever. Even if they were messengers among us, they will worship one thing. فإن تولوا, if you turn your back, فقولوا, say to them, if they turn their back, tell them that أنا مسلمون, بأننا مسلمون, that we are submitters to Allah. We are Muslims. Allah ya ce, ka ce musu ku zo mu bauta mu haɗu a kan wata kalma ɗaya, kalmar tauhidi. Ku zo mu da ku mu haɗu a kan tauhidi, shi ne ma'ana haɗuwa, mu yarda da wannan kalma ta tauhidi. Cewa ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah shi kaɗai, kuma ba za mu shirka da shi ba, Kuma sashen mu ba zai wani sashe ya zama abin bauta ba ko kuma wani abu da ya kamata. Wato kada wani sashi ya yi amfani da damar da yake zai cutar da sashi ko ya cuto wani abu na biyu cikin fahimtar. Amma idan suka iya ya suka ce ba su yarda ba da haka, to ka ce musu, ku shaida cewa lallai mu ɗin nan masu miƙa wuya ne. If they talk like that, tell them that certainly we are among the surrenders to the will of Allah. So we embrace your faith, we accepted it as we shall now upon it. Saboda haka mun yi imani da kai kuma mun yi da abin da ka zo da shi da kai. Da wannan Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wa da nasa. Su da yake suna da taurin kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su kuma sun bijire masa, sun yi amince. Ba su yarda ba. Kuma can an ce musu aiki ne duniya, sun yarda. Wanda yana nuna muku cewa kai taurin kai ya wuce misali. Abin da aka yi amana ma da shi zai iya cin wani amana da balle abin da ba a yi a matsayin amana. Tun daga shi nan. To saboda haka za ta ce ya ahlul kitabi lima tuhajjuna fi
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Allahu Akbar. Yahud da Nasara suna bugun ƙirji su ce su ‘ya'yan Allah ne a wani waje, kuma masoyansa ne. Su ‘ya'yan Allah ne kuma su masoyan Allah ne.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, su Yahudu da Nasara suna cewa mu ‘ya'yan Allah ne kuma masoyansa. Wato mu ‘ya'yansa ne kuma masoyan Allah. Wato yana son mu a matsayin ‘ya'yansa kuma muna son shi a matsayin babanmu. Sai ya ce to da haka ne ka ce musu, me yasa Allah yake muku azaba in kuka yi zunubi? Me yasa yake azabtar da ku? Wanda ya nuna cewa kuma bayan sa ne, kuma bayan Allah ne. Shi yasa yake muku azaba idan kuka yi wani abu saba masa. Kuma ya nuna wa duniya cewa kuma bayan sa. Saboda haka wannan shi ne dalilin. To ka san da yake ba hankali. Suna nuna cewa ma kamar yadda ke tuce cewa su ‘ya'yan Allah ne, ce ba ma wanda kuma Allah zai sa aljanna sai su, inda su ne ƴaƴansa.
وقالت اليهود وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Su suna cewa lan yadkhula al-jannata, ba mai shiga aljanna illa man kana hudan aw nasara. Sai wanda ya kasance ba Yahudi ko ba nasara. Saboda sun ce kayan baban su ce, aljanna ta baban su ce, ba wanda zai shiga sai wanda ya zama daga cikin. To wannan maganganu suka yi Sai suka ɗauki kuma magana suka mai da ita baya, suka ce to ai abin da isa zama haka shi ne saboda tushen su Annabi Ibrahim ne. Suka ce nasu ne. Da kuma Allah ya ce Annabi Ibrahim ba bai ba ne ba nasari ba. Sannan kuma
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Duk waɗannan ayoyi sun faɗa ne akan wannan aya ne. Sun ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce shi Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi ba, sai dai ya kasance shi musulmi mai miƙa wuya, mai bin miƙaƙƙiyar hanya, kuma bai kasance tare da masu shirka. Abraham is not a Jew, neither a Christian. He is a Muslim. He submitted to the will of Allah. He is not among those that used to associate partnership with Allah subhanahu wa ta'ala. Then he used not to worship Allah with anything as a person. He don't used to associate anything with his worship. He used to purify his worship of Allah. So we said, the Jews used to say that Abraham is their father or grandfather. Not only that, they said at the beginning that Allah Himself is their father because they are children of Allah. They say, we are the children of Allah and the loved one of Him. He loved us more than all other creation. All other creation of Allah, all His creation, He loved us more than creation. So all the creatures of Allah are under us. We are the sole children of Allah. Not only that, that paradise is for us, is only for us. Nobody will enter paradise except if he becomes out to be one of us. Otherwise, he won't be allowed to enter paradise. Suka ce ba mai shiga aljanna sai duk wani bayanin da suka yi sun nuna cewa to Annabi Ibrahim ɗin nasu ne. Sai Allah madaukakin sarki ce, kul ayatu ya ahlal kitabi, ya ku mazuwa littafi, lima tuhajjuna fi
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ahlal kitabi, ya ku mazuwa littafi, Yahudu da Nasara, lima tuhajjuna fi Ibrahim, dan me kuke jayayya game da lamarin Annabi Ibrahim? Me yasa kuke jayayya game da lamarinsa? Wa ma unzilat at-taurat wal injil illa min ba'di. Alhali ba a saukar da Taura da Injila ba sai bayan ya wuce, zamanin ta riga ya wuce tuntuni, kafin a zo a saukar da Taura ko Injila. To me kuke ta damun kanku game da lamarinsa? Tunda shi ba shi da wata alaƙa kai tsaye da ku. Eh? Afala ta'qilun? Ko ba za ku yi hankali ba? Why are you about Abraham alayhi salam, who was there before you? Don't you know that those books you are holding as your divine books, or as the real books to you, your messengers, or those true prophets of Allah, Musa and Isa, came after Abraham alayhi salatu wasalam. They came after Abraham, not before him. Long ago, Abraham was there, and at that time, there was nothing of Allah. It is at the later time So Abraham was there before them. Annabi Ibrahim yana nan kafin su. Saboda haka shi Annabi Ibrahima, shi Allah ya ce shi ba Bayahude ba ne, ba Sannan shi kuma musulmi ne mai bin miƙaƙƙiyar hanya, kuma baya shirka da Allah. Saboda haka ya kamata ku yi, ba za ku yi tunani ba. Ya ce, ha antum ha'ula'i hajjtum fi ma lakum bihi ilm.
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah mai sarki ya ce, ha antum, ga ku ya ku waɗannan, ha'ula'i, ya ku waɗancan, hajjtum fi ma lakum bihi ilm. Idan kun yi jayayya a kan abin da kuke da ilimi, kuke da masaniya. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi. Dan me kuke jayayya akan? Idan yanzu kuna jayayya akan Annabi Isa saboda ya yi zamani da ku, ko Annabi Musa saboda ya yi zamani da ku, to me yasa kuke jayayya akan wanda shi kuma bai yi zamani da ku ba, shi ne Ibrahim? Ba ku san shi ba, amma kuna jayayya a kansa. Me yasa? Sannan kuma don me kuke jayayya game da lamarin Allah da ba ku san shi ba ma? Ba ku gano shi ba, ba ku san shi ba. Ko kuma kuke jayayya akan aljannarsa wanda ba ku ma san, ba ku taɓa ganin da ba ku san ta ba. Kuke cewa ba wanda zai shige ta sai ku. Dan me? Idan kuka yi jayayya akan abin da kuka sani, to wannan sai a ce to dan mun sani, amma falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi. Dan me kuke jayayya kuma akan abin da ba ku sani ba, ko kuma akan abin da ba ku da ilimi a kai? Dan me? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Alhali Allah yana sani ko kuma ba ku sani ba. Ko kuma ba ku san abin da ya faru ba. Yanzu Allah ne zai ba da labarin gaskiya. Tunda yanzu labarin cikin kuka kawo ba Allah ya kawo shi. Shi Allah abin da ya kawo saɓanin ma naku labari. Wato ma'ana abin da Allah ya ce shi ya saɓa ma ma'ana. If you are arguing in what is your knowledge, that is understandable. It is understood if you say you argue on the matters that you have knowledge of. But why argue on what you have not knowledge? You don't know something. There is no point of arguing. Because you are not, not say you don't know. Abin da ba ka sani ba ce ba sani ba kawai. Ba buƙatar ka yi jayayya kan abin da ka sani. Shi ne Allah yake tuhumar su. Ɗabi'a ce. In ka ga mutum da jayayya kan abin da ya sani ba, shi ma ya ga ko wani shi ne. Ɗabi'ar Yahudawa yake. Ya kama jayayya kan abin da ya sani. Da Allah yake cewa ma kana Ibrahim yahudiyan.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah madaukakin sarki ce ma kana Ibrahim yahudiyyan. Annabi Ibrahima, okay, ba Bayahude ba ne. Wala nasraniyyan, kuma shi ba Banasare ba ne. Walakin kana hanifan muslima. Sai dai shi wato mai bin miƙaƙƙiyar hanya ne, kuma musulmi ne. Haka ce hanifan wato mai bin hanya ta daidai. Kuma shi musulmi. Abraham did not was a Christian. And he used to follow that path and he was Muslim.
Wa nubuwat Allah ta da wa ma kana min mushrikina, sannan kuma shi bai kasance cikin mushrikai ba. Not among the people worship Allah with attachment. Worshiping him by associating partnership. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya daɗa tabbatar mana da cewa dai Annabi Ibrahima shi kansa shi ma saƙo irin na sauran annabawa ya da shi, kiran mutane zuwa ga bautar Allah ɗaya, kuma shi ne ma'anar musulunci. A nan za mu tsaya insha Allah. In Allah ya kai mu lokaci na gaba, sai mu tashi inna aulan nasi Ibrahim. Insha Allah, ita ce ayar da za mu tashi. Muna fata wanda muka yi daidai Allah mu da sarki ba mu ba. Kuma muka samu tuntuɓa harshe ko kuskure kuma Allah ya kai. A ƙoƙarin da muke yi, kuma da ma'anar abin da ayoyi suke nufi a dangane da dukkan da muke yi na ko kuma su ce wasu hadisi da wasu masu suka yi, da muna ƙoƙari dai a ga an fahimci saƙon wanda a dunkule saƙon yana da nuna cewa dai Allah shi kaɗai ne mahalicci, ba a bauta masa tare da wani, ko da kuwa annabi ne ba za a haɗa shi da Allah ba ɗaya ko kuma bauta masa tare da Allah, sai da bauta ma Allah shi kaɗai. Kuma Annabi Ibrahima kowa na waso san bayani ya nuna cewa kowa na waso san Annabi Ibrahim, kowa na so a ce kowa. To amma shi kuma Allah ya tabbatar da cewa shi kuma shi musulmi. Idan ya mutu su Ibrahim ya mana da ke shi kuma musulunci. Kana so ka zama ko duk annabawa su zama naka, to ka shigo musulunci shi ke ka zama kai ne kowa da kowa, ko kuma sun zama naka duka. Domin Annabi Isa ma musulmi ne, Annabi Ibrahim musulmi ne, Annabi musulmi ne, duka annabawa ne musulmai ne. Kuma ma'anar musulunci shi ne yadda da Allah ɗaya ko da shi kaɗai. Kuma a yadda da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuma in zamanin sa bai zo lokacin ba, a yadda da Allah ya turo annabi na wannan lokaci kuma wannan Allah ya yarda. Allah ya ba mana su da bari Allah ya yi mana marasa lafiya kuma ba su lafiya kuma Allah ya ci kansu. Bukatun kuma Allah ya biya mana. Sun Allah ya yi lafiya. Allah ya yi sauƙi da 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 kwamfi da kuma jagoranci. Da kare mu daga dukkan fitina da bala'i. Da yaye mana dukkan damuwoyi. Kowa da bukatun su da bukatun su na alheri Allah ya biya mana. Damuwoyi Allah ya yi mana.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والمغفرة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.